Tunda ka yi zancen gaskiya da amana, bari mu waiwayi abin da ya shafi magunguna. Masu magunguna na gargajiya hususan a nan, wasu sukan je ba rijista, wasu su je da ƙaryace-ƙaryace, su yi ta faɗar abubuwa, kuma suna da ƙwarewa wajen harshe da magana su ja kwastomomi, amma a ƙarshe ka je ka ga maganin ba haka ba ne. Yaya yanayin magunguna na gargajiya yake a can tsakanin masu siyarwa da kuma masu saya?
To akwai abin da ya faru da ni wanda shine amsar wannan tambaya. Abin da ya kai ni Ethiopia ba da magani na gargajiya. Ƙauyen da nake a Sudan iyaka ce, kamar kwaltan nan ce daga nan zuwa wancan kamfanin, kogi ne kawai ya raba, sai 'yan gonaki da zaka je gidajen 'yan Ethiopia. Idan magariba ta yi, daga cikin garinmu, wani lokacin ma daga ƙofar ɗakina ina hangen 'yan Ethiopia sun ɗora girkinsu na abincin dare. Ina ganin wutarsu, kusanci ne muke da su sosai. Kasuwar garin da nake kasuwa ce wadda in 'yan Ethiopia ba su zo ma kasuwar ba za ta ci ba, domin su ne mafi yawan mutanen da suke shigowa siyayya cikin wannan kasuwar. To ni a garin da nake magunguna nake bayarwa. To duk ɗan garin, in dai kai ɗan garin ne, ba za ka sai magani ba. Duk rashin lafiyarka in ka zo na lamunce musu in magunguna na za su ƙare, to ɗan garin dai ba zai sai magani ba. A haka sai ya bani kima da daraja a ko'ina. Da an ji wata matsala za a ce ai ga wani ɗan Najeriya nan da yake da kaza da kaza da kaza. To a haka sai aka sami 'yan Ethiopia sun san ni ina ba su magunguna, har ta kai ana gayyata ta in shiga wa'annan ƙauyukan in je in ba da magani.
Ƙila saboda maganin an siya ana samun waraka.
Ana samun waraka. Magunguna ne wa'anda wato masu sauƙi wanda idan ka yi amfani da su kwana ɗaya biyu Allah ta'ala zai ba da lafiya. To ana cikin haka sai na tafi wani gari aka gayyace ni, wani mutum ba shi da lafiya, kaman a ce daga Nijar ka fara shigowa ka zo Daura. Sai na zo kamar wannan garin, sai na zo na ba da magani, sai aka warke. Magani ne na ciwon ƙoda. Da aka bayar maganin, Allah cikin ikonsa mutumin ya warke ya fara fita. Sai aka sake cewa in zo. Da na sake zuwa ba da wani maganin, sai wasu ma'aikata na soja ne sai suka ce to ai suna da wata mara lafiya a kamar Kano kenan, misali daga Daura. To a zo kamar Kano, kuma shiga Kano daga can ba takardu, ba izinin ɗauko za ka shiga Ethiopia tun daga Najeriya ba ka da wannan izinin. To aiki ne babba, jan aiki, domin komin yawonka in za ka shiga kowace ƙasa a duniya lafiya lau ka shiga ka wuce ba tare da takardu ba, to banda Ethiopia. Kuma in ka yi nasarar shiga, to ran da aka kama ka, to iya yadda za a jiya kai ka shigo kaɗai ya ishe ka ba da matsala. Kuma in an tashi hukunci na ka shigo an same ka, za a hukunta ka ne da ɗan leƙen asiri. Kuma ka san dokar ɗan leƙen asiri a duniya ba ta da sauƙi, an kama ka da leƙen asiri. To wa'annan ma'aikata sai na ce to ba ni da takardu. Sai suka ce to sai a koma Sudan a yi mun wata takarda, akwai takarda da za a iya yi. Kaga ma'aikata ne wanda in a Najeriya ne za su iya ɗauko ka su taho da kai, amma sabida bin doka.
Su ma a Najeriya waɗansu ne, wasu kuma za su bi doka.
Wasu za su bi doka. To sai suka bi suka ce to ai kawai a zo a yi min takardu. Aka koma Sudan aka yi min wasu takardu, tunda ina da izinin shigowa na Sudan. Aka ce to a yi min wannan takardar na zo mu wuce. Suka zo suka ɗauke ni suka kai ni garin, na je na samu mara lafiyansu, muka yi ma'amala. To a gurin cin abinci wani sai ya ji hirar da ake yi, sai ya ce a to ai akwai wata mara lafiya, bari ya je ya haɗa ni da ita. Sai muka kama hanya muka tafi gidan masu wannan mara lafiyar. Ashe gwamnan garin ne. Shi garin da muka je ɗin a state ne, akwai gwamna. To gidan gwamnan muka je muka same shi. In ka gan shi normal mutum ba za ka ce wannan gwamna ba ne, domin gidan gwamnati ofis ne, tashi yake daga gidansa ya tafi ofis, nan ne gidan gwamnati, zai dawo kuma gidansa ya fito kuma shan shayi waje ko ya je wata ma'amala tare da mutane, ba wai yana kulle a gidan gwamnati ganinsa sai an dage da shauransu ba.
To sai ka same shi.
Sai muka same shi. Da muka same shi, ban san gwamna ba ne, babu wata alama ta wani abun nan. Kawai ya ce to aka ba shi labari ga mai magani kaza kaza. To shi kuma mara lafiyar mahaifiyar matarsa ce. Sai ya ɗauke ni Muka kama hanya muka tafi gidan wannan mara lafiyar, muka tafi hawa cikin wani duwatsu ne muka hau muka je muka same ta. Da muka same ta, ba ta shi da kowa, shanyewa ɓarin jiki ne ta same ta, bakinta ya karkace da shauransu, ya wuna zuba, ba ta iya magana. Sai ya ce min ga mara lafiya, me za a iya yi haka? Shi ya iya Larabci, shi gwamna. To ya za a yi kaza kaza? Ni ce masa to wannan hannun nan da ƙafafuwan nan babu yadda zan iya yi a yanzu, sai na koma Sudan na shiryo magungunan da zan iya zuwa in yi. Amma wannan yawun da yake zuba da bakinta da kasa magana da ta yi, akwai abin da za a yi za ta daina da izinin Allah. Sai ya ce to me za a yi? Sai na ce mu tafi kasuwa. Muka tafi kasuwa, muka je na sassiyi irin kasuwa ce kamar kasuwar Kurmi inda muka je, kamar irin su kanamfari, su citta, su waye da shauransu, irin wayannan kayayyakin ne na hada a gabansu. Muka je na dandaka, na hada na basu, na ce wannan a saka a nan, wannan a saka a nan, wannan kuma a dafa shi a bata ta dinga sha. Na ce wannan in ya zube kunsawa yauwa yauwa daga ciki.
Nan wato ɓangaren Ɓangaren kunci na hagu daga ciki.
Ka san shi bakin nan na ɗan adam, sadarwar da take cikinsa, da mun zo ɓangaren to da an ji abubuwa da yawa wanda yayin da ka ɗanɗana wani sanadari, in dai har ka ji shi, to layukan da suka kai wannan saƙon cikin kwakwalwarka, tasirinsu ga duk abin da ka ɗanɗana, wato da ka sani da ba ka ɗanɗana wani abun ba, kuma da ka sani da ka yi gudu ka ɗanɗana wani abun. To a cikin wannan abu da muka basu muka tafi, sai muka tafi da niyyar da zuwa sati guda Allah zai yi ikonsa ta samu lafiya. Sai aka samu nasara ƙasa da sati. Da ya je ganta sai ya ce a kira ni. Da aka kira ni muka sake tafiya, muka je muka same ta, ya ce mata kin san wannan? Ta ce a'a. Ta ban hannu muka gaisa, da yake a can ana gaisawa maza da mata. To bayan ya tambaye ta kin san wannan? Ta ce a'a. Ai shi ya zo nan ya kawo miki magani. Ta ce bata sani ba. Shikenan ya ce to gashi yanzu ta warke, ta samu wannan sauƙi, yanzu me abu na gaba? Na ce to wannan dai hannaye sai na koma su. Dan ya ce yaushe zan koma? Na ce to ban san dai lokaci ba, amma zan iya komawa a cikin 'yan kwanaki kaɗan. Sai ya ce min to yanzu abin da yake so, me ra'ayina, me nake so a biya ni? Na ce a wannan gyatuma ce, in na taimake ta na samu lada. Sai ce ni mutumin ina ne? Na ce ni mutumin Najeriya ne, amma daga Sudan na zo. Sai ce kai, a irin wannan bakin muna son su. Ya gaya wa wanda ya kawo ni kenan, ya ce irin wannan bakin muna son su. Ya gaya mun zai bani gona, zai bani kuma takardar yin izinin wannan aikin a nan garin. Sabida haka ma sai ya tura na akwai wani mutum ana ce masa Tesfaye Adana da kuma Fisaha Adana, 'yan gida ɗaya ne da Tesfaye da Fisaha. Sai ya ce in je wajensu, su ne shugabannin magungunan gargajiya a garin, in je su bani takarda. Da na je sai suka ce ai ba za su bani takarda kai tsaye ba sai na yi karatu.
Kaka zama musu kishiya ne ko dai ka'ida ce?
Kada waccan maganar da kai ta cewa mutum zai zo da maganin gargajiya ba, ai duk sharhi ne don in ba da wannan amsar, duk wannan labarin wannan ce amsar ko? A duka abubuwa waɗanda suka shafi kama karya ko karan tsaye a harkar maganin gargajiya da ake yi a nan, wanda iya maganganun kadai sun damu mutane ko da ake faɗi ake kallon kamar batsa, wani lokacin rashin tsari, ko kuma a'a maganganu ne ake faɗin su guda ɗaya ce magana ce kawai aka faɗe ta, amma mai sauraro yana kallon ƙarya ake faɗa, sabida an jero wasu cututtuka ko wasu abubuwa ana ta faɗa, ana ta faɗa, ana ta faɗa, ana ta faɗa, sai ka ji kai ƙwaƙwalwarka a'a wato ba za ta yadda ba. Akwai wani baiwa da Allah ya wa ɗan adam.
To amma kafin mu abin shi ainihin wanda suka ce sai ka yi karatu.
Na'am.
Yaya kuka karke, ka yi karatun ko kuwa?
To ni da farko sai na ɗan yi musu gardama, sai na ce gaskiya in dai sai na yi karatu ne ni na haƙura, ni na daga Najeriya nake kuma Sudan na zo, kuma na shigo nan in ce zan yi wani karatu, ni komawa Najeriya zan yi. Shikenan na ƙi. To wanda ya min sanadiyar zuwa garin sai ya dinga matsa min da shawarwari cewa ka daure ka yi karatun nan don ka samu takardar nan za ta yi maka amfani. Sai na ce to ina nan, ina nan, ina nan dai ina ƙi. Na tafi Sudan, na je na dawo, na sake zuwa, sannan Ya ɗauke ni ya kai ni, ya ce in je dai in fara karatun. Na same su suna karatun. Muka je muka saurari karatun da yarensu suke yi, ban iya ba. To damammaki da irin abubuwa na da na bayar da suke fara tambaya ta me na yi kaza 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 ɗin nan, matan nan ta samu lafiya, na gaya musu ai a gabansu ne kaza kaza. Sai wani ya ce min mu je gidansa ni ma in ga, bayan sun tashi daga karatu kenan, mu je gidansu in ga wata yayarsa. Na je na ga yayarsa, jikinta fara kamar baturiya amma fuskar ta kamar taya. Sai ce me za a yi wannan? Na ce to akwai abin da za a yi ko. Na je na samu wasu karare na ƙoƙƙona a gabansu, na tace ruwan tokar, na zo na harhaɗa mata wani abu ta dinga wanka da shi tana shafawa, fuskar tana washewa. Sai suka ce to za a nemi mai jin Larabci da zan zauna in yi karatun. Duk da haka fa ba su ce za su ɗauki takardar nan a bani ba don na san abin irin nawa. Sai suka ce dai
sai an yi karatu
a aikace sannan a baka izinin cewa kai mai magani ne.
To ka bani amsar da nake so, shine cewa a taƙaice dai ba sa yin abu da ka sai da shiri da ƙa'ida, Kuma shugabannin ƙungiyoyi ba sa karya doka.
Da ka. Shiri da ƙa'ida. Ba sa karya doka.
To alhamdulillah. To akwai abubuwa guda biyu ko uku kusan zan so ka haɗe mun su gaba ɗaya.
Na'am.
Ɗaya daga cikin matsalolinmu shine akwai harkar tuƙi.
Na'am.
Tituna misali yanzu na Kano da sauran manyan birane a arewa ko a kudancin ƙasar nan. Yanayin tuƙin sai kaga cewa ana yin sa ta ci barkatai, ba doka ba oda.
Na'am.
Ana karya dokokin tuƙi a can ko ba a karyawa?
Bakanwa Radio is an online radio station established to promote the character and characteristics, customs and costumes, as well as manners and mannerism of African continent. Bakanwa Radio.
Ba a karyawa.
Ita ce amsa.
Ita ce amsa. Domin wato ɗan adam yana da ƙima da daraja, haka ƙwari na daji suna da ƙima da daraja.
Idan aka samu mutum ya karya dokar tuƙi, me yake faruwa?
Zai ɗauki hukunci mai tsanani a hukumance, kuma zai ɗauki nauyin rayuwar wannan mutumin da ya illata ko dukiyar da ya illata, zai gyara ta, zai biya ta. Kuma gwamnati ba za ta barka a tabbatar da cewa ganganci kai ka kaɗa wani ko ka taɓa motar wani ko ka ruguza wani abu na gwamnati, to sai ka biya. Bayan ka biya za a duba lasisinka na tuƙi, me ƙimarsa. Ƙila ka je an baka na tuƙa ƙaramar mota,
ka tuka na babba.
Ka tuƙa na babba, to shi ya jawo kai wannan gangancin, to shikenan za a hukunta ka. Sannan idan ka kuskura ka buge wani mutum, ya je aka je asibiti aka rubuto maka kuɗin da aka kashe, to idan ya koma gida ya kwanta, ko ƙarya yake, kullum sai ka kai masa kuɗin abincinsa.
Ko ƙarya yake?
Ko ƙarya yake yi.
In dai ba a gane ba.
In dai ba a gane ba, sai ka ci gaba da ɗaukar nauyinsa. Saboda haka zai wuya wani mutum ya karya doka ta gwamnati. Kuma da yake al'ummomi ne wato masu kula da kansu, wato wajen kimanta rayuwa ta halittu ma ba wai ɗan adam ba. Domin muna tafiya a mota, sai mai motar da muke sai kurege su biyu, don ina gaban motar ina kallon abin da ya faru. Kurege ne guda biyu suka zo suka tsallaka. Da suka tsallaka, ɗaya sai ya dawo, sai aka taka shi. Mun yi nisa kafin direban ya gane cewa wannan abun fa da ya taka shi ya gashi can a baya ya kwanta, ya ma'ana ya mutu kenan. Sai muka tsaya, muka sauka daga mota, shi kuma ya dinga tahowa da baya da baya da baya da baya har muka zo gurin wannan abun, ya ɗauke shi ya kalli ya mutu. To motocinsu suna da kariya wadda ake ɗora kaya a sama. Sai aka ɗora wannan kuregen a sama, aka zo tasha. A cikin tasha akwai ɗan ƙaramin ɗaki na 'yan sanda. Aka zo gurin 'yan sandan nan, ya kawo wannan kuregen. Na tsaya kuma a gurin ni dan na ga me ake, domin a garinmu ana kaɗa mutane a ma gudu.
Shi ne a kwana lafiya.
Ni To a kwana lafiya shikenan. Aka zo na tsaya na kalli me za a yi. Na ce wannan abun so ake yi? Ya ce kana so ne kai ma? Sai na ce a'a. Sai na ce me za a yi a nan? Sai ya ce za a cike takarda ne a duba, in yana da hukunci a yi masa. Ya ba da labarin abin da ya faru, aka rubuta takarda, aka ajiye, aka ba shi rasit akan za a neme shi. Su wa'annan 'yan sandan na tasha za su kai wa ma'aikatar gandun daji Je ta duba ta ga abin da za yi, domin a wancan shirin na gaya maka cewa duk abin da ka sani yana gudun ɗan adam, a Ethiopia baya gudun ɗan adam, domin ba a cinye su. Akwai dokoki na abubuwan da ba za a yadda ka kashe ba. Akwai abubuwan da in ka shigo ka kashe ba laifi, misali in kai zaka cin, amma su al'adunsu ma ba sa ci, irin tsuntsaye su hasbiya su waye. Amma kamar zabuwa haka, irin zabun daji, an yadda ka kama in ka yi tarko ka kama ta da shauransu. Su kuma waɗanda ma na ga suna kama irin wayannan ɗin su ne 'yan Sudan da suke shigowa da kifin nan da muka yi magana, 'yan Sudan suke shigowa.
'Yan Ethiopia da dai ba ruwansu da
su da wayannan abubuwan. To ni na taɓa samun a wannan karatun da na yi a ƙasar, na sami izini ba a sare bishiya a Ethiopia don za ka yi magani, ka sassaƙe ta ko ka sare ta ko za ka yi wata buƙata ne ka sare.
Akwai wani gandun daji ne da aka ware don a sassaƙi wani abu na bishiya?
Ba a ware wani gandun daji ba, amma an ware irin bishiyoyi na turaren nan da wasu nau'i irin su wanda ake sarewa don a yi gini matsayin katako da kuma wanda za a ƙona don a yi gawayi. Amma haka bishiyoyi wanda Allah ya halitta a daji, ba za ka taɓa shiga dajin nan ka sari ko ɗaya ba sai da izini. Kamar ni ina da takarda ta izini wadda ina jin tana ɗakin nan ma, wanda wannan takardar ita ce wato aka bani, wadda idan ina son na sassaƙi bishiya zan je ma'aikatar gandun daji na biya kuɗi ne kamar ₦100, sai su bani receipt, sai na tafi da shi, sai na je na sassaƙi abin da zan je in sassaƙa, amma banda tonon jijiyarta. Idan kuma Yawwa, idan kuma zan toni jijiyarta, to akwai takardar da tonon jijiya ne.
Ba so a kashe ta.
Kan na tafi tonon jijiya da sassaƙenta, sai na karɓi takardun nan guda biyu. To akwai dabbobi da ake yin magunguna da su a tun a can su ma a wajensu. To wannan dabbobin sai aka gaya min su ma aka bani receipt, banda kura, ai banda zaki, banda damusa, banda wasu irin kerekeci, ba kerekeci ba, wasu dai nau'in dai dabbobi masu daraja, sai aka ce banda su. Amma duk dabbar da nake so zan yi magani da ita, to in zo in biya kuɗin harsashi. A lokacin kuɗin harsashi ₦200 ne kamar kuɗin Najeriya. Duk abin da na biya ina kwatanta shi da kuɗin Najeriya. Zan zo na biya kuɗin harsashi in tafi, su kuma za su je su harbe wannan abun. Ba ni zan je in harbe ba, za su je su harbe su kawo min har inda nake. To wata rana ina zaune na taɓa kwatantawa, na ce a kawo min kura, ina son kura don na ga wannan takardar tana aiki. Eh, ni ma in dan gwada dai in gani, ba abin da zan kula kura halin mu na yan Najeriya, wanda in a can ne ba za su kashe kuran nan ba haka kawai. To na sa aka je aka harbo kura. Da daddare na tafi yawo, aka kira ni aka ce in zo ga kuran nan fa an kawo. Na zo na tarar da kura a cikin irin bokitin nan da Fulani suke tara nono, an ɗaure wannan mai kilif ɗin nan da ake rufe ta, an ɗaure ta. Aka zo na buɗe na ga kura ce ga ta nan an harbe ta da jini kaca kaca an kawo ta. Na yi ta mamaki. To komai cikin ka'ida ake, ɗan adam yana da kima, yadda kaga kimar kuregen nan, to ina kuma ka taɓa mutum? Ba yadda za a yi wani ya kuskure ko ganganci, komai a tsare suke yi, a tsare suke yin sa, babu maganar a hayaniya ta tuƙi. Malam Ibrahim, wato duk sanda kaga al'umma akan titi, yanayin da suke rayuwa akan titi shi yake nuna yadda suke rayuwarsu ta ma'amalar yau da gobe.
Akwai wani babban malami a nan Kano da ya taɓa ba da wannan, ya ce idan ka je ƙasa ko baka san al'umma ƙasar ba, ka kalli yanayin tuƙinsu, to daga nan za ka gane waɗanne irin mutane ne, suna da mu'amala, suna da nutsuwa da bin doka a rayuwa, suna da tsari da ƙa'ida ko kuwa ta hanyar tuƙinsu.
Ta hanyar tuƙinsu.
To madalla. To a masaurare, gashi mun koro labaran nan ko kuma bayanan nan na ƙasar Ethiopia ba za su ƙare ba, kuma muna son mu tsallaka wasu ƙasashe. Dan na jin ma an taɓa zuwa Isra'ila?
Eh, sosai.
Yawwa, to kaga ai ƙasashe masu nisa kenan. Duk da dai wannan rediyo ta fi karkata al'amuranta zuwa abin da ya shafi yankin Afirka, amma dai yawon duniya aka ce ilimi ne. Wannan kuma ya ce tafiya mabuɗin ilimi. To muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Kabiru. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, kuma Allah ya albarkaci abubuwan da aka je aka samu da ilimummuka na rayuwa, wanda hatta magungunan nan na tsammanin ba wai a nan Kano aka samu iliminsu ba, sai da aka yi tafiya.
Gaskiya ne, lokacin da nake a nan zan iya cewa Ba abin da na sani akan magani illa kawai na san wannan maganin kaza ne, maganin kaza ne.
Yadda kowa ma ya sani.
Yadda kowa ya sani a nan. Amma da na tafi can yanzu, ba zan iya ɗaukar magani yanzu in baka ba irin wanda nake bayarwa na itatuwanmu na gida, sai 'yan kaɗan waɗanda ƙila akwai su a can, na san abin da suke ɗauke da su. Amma a da kawai zan danƙi garin magani kawai in baka maganin kaza, maganin kaza, maganin kaza. Amma a yanzu wato ba zan iya ɗaukar magani in baka ba sai na san sanadaran da Allah Ta'ala ya halitta a cikinsa wayanda suke wannan aikin, sannan na iya baka magani. Sannan kuma a can dama karatun da ne a Ethiopia ilimi ne wanda yake nuna maka ayyuka da tsirrai suke yi. Mafi yawan kuma magungunan da suke amfani da su wato irin su tafasa ne, irin bishiyoyin da ba ko tsirran da ba an ganta katuwar bishiya wacce za ka je ka sassaka ba, ba sassaƙe sassaƙe a cikin magungunansu. To kuma ilimin tantance sanadarai ko abubuwa da ake kira chemistry ɗin nan, to shi kuma zaman kansa ne, shi kuma shine zallarsa na je na yi a Isra'ila, da ilimin har hada guba da kuma har hada wato sanadarai waɗanda za su iya warkar da matsala. Domin mafi yawan cututtuka da suke damun ɗan adam, za ka zo ka tarar ba wani magani ba ne da za a kira shi akan magani, a'a, sanadarai ne jikin ya rasa.
To da an bashi shi
Da an bashi su, an harhaɗa wannan sanadaran. Mai yiwuwa misali a ce kamar masu sikila yanzu da za a ce ai iron ya ƙone ko calcium babu ko wane ne. To ba magani ne za a kira wannan calcium ɗin ba. Akwai abinci da tsirrai da dabbobi, akwai abubuwan ruwa da yawa, calcium ne duka a jikinsu.
Shine Bahaushe yake ce abincinka garkuwarka.
Abincinka garkuwarka. Mu daman shine matakenmu, abincinka maganinka, kuma ka yarda abincinka ya zama maganinka, kada maganinka ya zama abincinka. Kwaya da safe da rana da daddare, 13, 14, 15, wannan ganganci ne, wannan bai dace ba a yi wannan abun kullum ƙwaya ƙwaya, kuma ba a ganin nasara. Za ka ga mutum a asibiti ya je asibiti da ciwon siga, a type 1 ne sigan, amma yana da kuɗi na siyan magani, yana da kuɗin ganin likita, yana da kuɗi na wato a cin abincin da aka tsara masa na gangan ɗin nan, wannan su alkama su acca da ake tsarawa asibiti, gangan ne wannan.
To kada mu shiga wannan
A za mu bari in ƙarasa, saboda kada in ban ƙarasa ba wani zai ce.
Ai za mu zo kan abin da ya shafi magani.
To.
Iliminka na magani.
Na'am.
Da kuma abin da kake ganin ya kamata mutane su kiyaye.
To.
Da irin yadda ka yi gwagwarmaya don ba rana a tsaka kasan abin ba.
Gaskiya ne.
Madalla.
Gaskiya ne.
Masauraran mu, a madadin Malam Kabir Abdulkarim, dukkan wanda suka ba da gudunmawa wajen tabbatuwar wannan shiri, Ibrahim Muhammad Mandawari ke cewa ku zama lafiya daga nan Bakanwa Radio.